Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau muna 10 ga watan 12 shekara ta 2022. Za a saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken "Tushen matsalar Arewa", wanda gamayyar Warurism take ɗaukar nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau ko da yake ni rago ne, bana iya kiyaye kwanan wata, ko don bayarwa nake, ni bana karɓar albashi, shi ne matsalar. To yau dai ko da nawa ga wata ne, bayan wancan zama na ɗazu da muka yi da waɗancan bayin Allah da suka tafi. To yau Allah ya ƙaddara kuma a wannan babban gari mai albarka, garin da baki ɗaya muke baƙunta, Allah a nan ya ƙaddara zan fara sauke nauyi ko kuma sauko cika alƙawari da tun watannin baya na ɗauka na maganar waɗannan mutane guda biyu, 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyu, wato Atiku Abubakar da Ahmad Tinubu. Na yi wannan alƙawari a baya, kuma ana samun ruwa, wato saukar ruwa na tuni, cewa wannan alƙawari da aka yi wajibi ne fa a cika shi. To babu inda ma ake samun saukar ruwa na wannan tuni ɗin, abin mamaki, sai a wannan wato sati da ya fita da kuma wannan da muka shigo, inda mutane suke ganin ga ma zaɓen ya taho, har yanzu ban ce komai ba. Bayan kuma na yi alƙawari zan faɗa tsakanin Tinubu da shi Atiku, wanda duk ya zama shugaban Najeriya, to ya makomar Arewa za ta zamo? To ban taɓa mantawa ba, in dai aka tuna, ina ta cewa zan yi magana akan Kutumbawa, zan cika alƙawarin Kutumbawa, zan cika alƙawari akan Kutumbawa. Na zato mutane da yawa ma suna ganin kamar abin ba zai yiwu ba. Allah da ikonsa yau gashi ya zama labari, na gama da wancan. To haka lamarin nawa yake, an bi ni a hankali a hankali dai. In Allah ya yarda duka alƙawura zan sauke su. To shi Malam Nasiru, da Allah shiga ɗakin nan, akwai wasu littattafa guda uku. Na saman za ka ga an sa Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto, da biyu na ƙasansa ka fito min da su. Sannan akwai wasu takardun waƙoƙi, su ma za ka ga ƙwaya uku ne, da Allah ka fito da su. In Allah da yau ina ganin zan sauke wannan, zan fara sauke wannan alƙawari. Kuma in Allah ya yarda zan buɗe da maganganu guda biyu. Magana ta farko ta zamto a matsayin tuni, wato abin da na furta a baya na jan hankalin 'yan uwa Hausa Fulani ko kuma jama'ar Arewa baki ɗaya, wato na nuna musu matakala ta farko ta sanin makoma da yadda za su sama wa kansu makoma a wannan zaɓe mai zuwa. Shi ne na ce su yi ƙoƙari ƙasan da ta koma sama. Alhamdulillah. Ƙasan da ta koma sama, to su yi ƙoƙari su dawo da ita ƙas. Ita kuma ƙasan, ita kuma saman, ita kuma Wato saman da aka mai da ita ƙas, su yi ƙoƙari su mai da ita inda take ta koma sama. Wato yadda aka juya mana tarihin kawunanmu a siyasance, siyasun kuma guda biyu, na addini da na wannan siyasa ta mulki. Ita kuma siyasar mulki daman nau'uka biyu ne, akwai ta siyasa, akwai ta sarauta. Dukkaninsu an birkita mana su. Mun fahimci abin da ba mu fahimta ba, shi ya sa muka yarda da abin da ba mu yarda da shi ba. Muke kuma rayuwa a birkice. To wannan shine tuni da zan fara yi, domin na yi wa yauwa, to miƙo min suna. Domin na yi wa jama'a bayani, yauwa bani. Na yi wa jama'a bayani ga waɗannan littattafa da kuke gani, ba'arin Allah ya sa ina tare da su a mota. To, ba'arin abubuwan da na yi muku tuni na mai da ku kansa, ma'ana mutanen Arewa baki ɗaya, na nuna musu wajabcin abin da dole ne su yi shi. Duk wani yunƙuri na faɗa, duk wata kokawa da za a yi ta sama wa kai ‘yanci da tsinka wannan karkiya ta ƙasƙanci da waɗannan tsirarun mutane suka ɗaura, kakanninsu suka ɗaura ma kakanninmu, iyayensu suka ɗaura wa iyayenmu, yau ‘ya'yansu su ma suka ɗaura mana. To, hanya ɗaya tak ta tsinke wannan karkiya, ta datse wannan sarƙa ta ƙasƙanci, ita ce mu san kanmu. Sanin kanmu nan ya fara da mu san kanmu a siyasance. ‘Yan uwa, daman sai na raba muku al'amuran guda biyu. Basu, daman ƙwaya biyu ne, ba su kai uku ba, kuma su ne suke tafiya har yanzu. Na tuna muku, na ce kuma ku yi ƙoƙari ku zauna daram a kan kafin a sami mulkin kai da bayan an sami mulkin kai, daman dai nan ne tushen fitinarmu. Kafin a samu mulkin kai, fitinar nau'in mu Arewa ta Hausa Fulani, nau'in fitintunin da suke kewaye da mu daban. Da Bature ya zo ya kuma karɓi Arewan, sai nau'in fitinar ƙaruwa ya yi, wanda yake nan asali bai tafi ba, wasu sababbi kuma suka zo. To daga nan ne na ce da ku Arewan ta rabu wato kashi biyu. Aka samu abin da Bature ya ƙirƙira yake ce masa ma'abota dama da ma'abota hagu. Na ce muku to sanin wannan wajibi ne. Su wane ne ma'abota daman, su wane ne ma'abota hagu? Ma'abota daman a ma'ana lamarin yake ko ko a harshe, haka kuma ma'abota hagun a ma'ana lamarin yake ko a harshe. Ma'ana ma'abota da dama, dama dai a littattafan addini su ne bayi wanda Allah yake so, su ne bayi wanda Allah ya yi wa tanadi na gari. Saboda me? Saboda su ne bayi waɗanda duniyarsu ta yi haske. Wannan tsarin addini kenan. Ma'abota hagu kuma wanda suka kangara, wato suka yi abin da shi ne Allah baya so, shi ma ya shirya musu abin da ba sa so. Wannan shi ne, su ne ma'abota hagu. To amma saboda kyakkiyanci da rashin mutunci, shi ne nake gaya muku aka mai da sama ta zama ƙasa, ƙasa ta koma sama. Shi ne Bature, saboda tantirin ɗan iska ne mara mutunci, sai ya mai da su ma'abota daman su ne tsantsar wanda ban dai da tsoron Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ma kansa ya ce mana kar mu dinga shiga gaban Allah da annabinsa. La tuqaddimu baina yadi Allah wa rasulihi.
Kar mu dinga shiga gaban Allah da annabinsa. Ma'ana kar mu dinga yin abin da Allah bai ce ba kuma mu ce shi ya ce, ko mu dinga riya shi ya ce annabi bai ce ba kuma mu dinga riya shi ya ce. Ko kuma ga abin da Allah ya ce mu kawar mu yi abin da muke so kuma da sunan daidai muke yi. Duka wannan shiga gaban Allah da annabinsa ne. Ko ga inda Allah ya ce ka sauya fassarar saboda yanda kake so ta biya ma buƙata, kamar yadda addinin zamani, musuluncin zamani ya zama yanzu. In kuka dubi tsarin musuluncin zamani, ma'ana tsarin malaman musulunci na zamani, Alƙur'anin da Ubangiji ya saukar don ya mana jagoranci, to malamin addinin zamani, malaman musuluncin zamani fa su in muka lura su ne suke wa Alƙur'ani jagoranci, ba Alƙur'ani ne yake musu jagoranci ba. Ban sani ba ko kun lura da wannan. Duk malaman nan wanda suke musuluncin zamani, ba musuluncin gargajiya ba, masu musuluncin zamani waɗanda nake kiransu jemagu, saboda sun bar addinin salihi kuma addinin zamanin ba su fahimce shi ba, suna nan jemagu ne su. To dukkan malumin addinin zamanin nan za ka ga su suke wa Alƙur'ani jagoranci, ba wai Alƙur'anin da Ubangiji ya saukar ya musu jagoranci shi yake musu jagoranci ba. Hanya ɗaya da za ku lura, akwai hanyoyi da yawa, ga mafi sauƙi kuma a gurguje kar mu ci lokaci. Hanya ta farko shine duk aya ta Alƙur'ani maluman musuluncin zamani suna fassara ta ne ta biya bukatun abin da suke so, ba suna fassara ta ne ta biya bukatun wurin da Allah yake so ta biya buƙata ba. Inda ta ce wane munafiki ne ƙururu, har da tarihin yadda ayar ta sauka, manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa waɗannan asbabun nuzuli da ake faɗa. Kowace aya ka bi za ka ga ga sababin da Ubangiji ya saukar da ita. Amma maluman addinin zamani duk da waɗannan shaidu, ga wanda ayar take magana a kansa, sai mutum ya ɗauki wanda yake faɗa da shi ko yake so ya munana ya ɗora ayar a kansa. Nan wa yake wani jagora? Ƙur'anin ne ya musu jagora ko su suka yi masa jagora? Sun jagoranci Alƙur'ani ya zagi wanda suke so, ya kafirta wanda suke so, ya sa wanda suke so a wuta, ya sa wanda ba sa so, wanda ba sa so ya sa musu su a wuta. Ba wai wanda Alƙur'anin baya so saboda Allah baya son sa ba. A'a, wanda su ba sa son sa, ko da a mahaddacin Alƙur'ani ne, ko da a cikin dare yana yin sallah raka'a 1000, ko da yaya yake, tunda dai akwai rashin jituwa a tsakaninsu, za su juya ayar su jagoranci ta zagi wancan ta sa shi a wuta. Ba wai ayar wanda Allah ya saukar ya sa a wutan shi suke sa ba. Duk malaman zamani, addinin zamani, in ka duba haka suke, haka wanda suke yabo. To wannan shine irin shakiyanci wanda Bature ya zo da shi lokacin da aka samu mulkin kai. Sai na ce muku Arewa ta kasu kashi biyu. An sami ma'abota dama, ma'abota daman nan shine na ce muku an jirkita tsantsar wanda ba don tsoron, na kuma kan waccan magana, ba don tsoron kar a shiga gaban Allah da annabinsa ba. To da waɗanda Baturen nan ya ba su sunan rightist, su ne ma'abota dama, ba don jin tsoron shiga gaban Allah da annabi ba, sai ka ce tatattun waɗanda in ka rantse 'yan wuta ne in sun mutu baka da kafara. Sai dai togaciya cewa wa manya mutu wa lan mutu an wuzirihi fawwil ila Allah jami'a amrihi la bil azabi lil musii tuqta'u wal kufr wal takhalidu anhu tumnau. Mutumin da yake sabo ya mutu bai tuba ba, an hana a ce yanzu wani na wuta, sai a faro lamarinsa ga Allah. To wannan shari'a ta yi mana wannan togaciya. Ba don wannan ba, Saboda duk 'yan ashabul, wato rightist ɗin nan da aka faɗa cewa ma'abota dama, in ka dubi ayyukansu, ƙalla za ka samu wanda aikinsa babu tatacciyar shirka, saboda mafi yawansu 'yan ƙungiyar asiri ne. Na gaya muku wancan tarihi. Mafi yawan waɗanda suka zamto ma'abota dama a siyasar arewacin ƙasar nan, mafi yawansu sun rungumi malamansu kuma da jahilansu, har ƙasaitattun malaman da suke fadojin waɗannan 'yan siyasa, wannan iska da ruwa na ƙungiyar asiri ya tafi da su. To wanda yake ƙungiyar asiri ai dodo ne ubangijinsa, dodo yake bautawa, saboda ƙarfin mulki yana samu daga dodo ne, ƙarfin kuɗi yana samu daga dodo ne, ƙarfin sarrafa talaka ko yana so ko baya so daga dodo ne. Faɗuwa da tashi sun yadda wannan dodon ne mai tasiri. Kaga mutum ya zurga ya zama mushriki, ya ma kafurta don ya riƙi wani Allah a matsayin Allah. Ko da ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da azumi, Ubangiji ya ce baya gafarta. Duk zunubi yana gafarta shi baya, amma shirka baya gafarta ta. Which means duk wanda ya haɗa wani Allah da Ubangiji a matsayin wannan ɗin ma Ubangiji ne, Allah baya gafarta, ma'ana wannan ya riga ya kafurta. To a ka dubi dukkan waɗannan rightist ɗin, waɗanda kuma rightist ɗin nan ‘yan uwa na arewa su ji, duk rightist ɗin nan suna jam'iyyar NPC, Northern People's Congress, wanda yake shugabantar ta shine Ahmadu Bello, wanda yake firemiyan jihar Arewa ko kuma lardin Arewa, kuma wanda aka sa masa sarautar Sardauna na Sokoto. Shine shugabanta na farko, shine shugabanta na ƙarshe, shine firemiyan Arewa na farko, shine firemiyan Arewa na ƙarshe. To waɗanda duk ake kira ma'abota daman nan suna cikin wannan jam'iyya ta NPC. Kuma wallahi la'azimi ‘yan uwana, babu kafara, kuma a gaban kowa, ba kowa ba, wanda ya halicce ni in ya tsaye da ni zan maimaita wannan magana. Duk mutanen da suke cikin NPC ba dama dai kai kuɗin goro ka ce dukkaninsu tsinannu ne ko masu miyagun hali. Za ka iya samun wanda larura ta kai shi, amma wanda laruran ma ta kai shi, yanzu bari in gaya muku wani abu. Wato akwai wani tsohon ɗan jarida wanda ya aiki a gidan rediyon Najeriya na Kaduna. Wato ina so in nuna muku salihai ma waɗanda za ka ce waɗannan a cikin ma'abota daman, wato a cikin NPC salihai ma a cikinsu za ka ga cewa sai dai kai ya kana ko kar ka shiga gaban Allah da Annabi, amma za ka ga fajirai ne, 'yan wuta ne. Sai dai ka ji kunyar Allah da ya ce kar ka kira wani ɗan kaza ne. To muka je a Kaduna, ban san me yasa abokaina galibi suke da sha'awar su kai ni wurin irin wannan dattijan 'yan siyasa, tsofaffin ministoci, tsofaffin shugabannin ƙasa, tsofaffin sarakuna ko masu sarauta ko ban san me yasa suke sha'awar lalle in za a je su matsa cewa sai an je da ni ba. Dan galibi in ka ganna irin wannan wuri rakiya ce, kuma ina jin kunyar wanda ya matsa sai mun je. To shine sai a Kaduna wasu aminai dai da ake tare da su, kuma dukkaninsu dai alhamdulillah yayyana ne. Sai dai dan albarkar da Ubangiji, gurbin da Ubangiji ya bamu ya sa sai suka zama aminai. To za a je wurin wani babban sarki, sai aka sa dole dai a je da ni. Aka wasu muna nan ƙofar gidan Sarkin Zazzau na same su, wannan da yake kusa da masallacin Sultan Bello. Galibi in sun zo ni ina Kaduna, su ma suna Kaduna, nan mukan dan zauna. Yanzu ma naga kamar duk an rurrushe gidan ko an ma tattare shi. Amma galibi in suna gari ni ma ina gari, to nan nakan dan zo, saboda akwai ƙanin shi sarkin da ya mutu, dalilin sa nakan dan zo masa, saboda shi ma yakan iya kana ya zo nawa gidan. To shine da muka je wannan wuri, sai wannan tafiya ta taso, dole za a je a ga sarki wane. To kuma mun kai ma kai mun kai ma kai, ba za mu riga mu shida ba. To babu daɗi kai tumbe ka ce kai ba za a yi da kai ba.
Haka dai na haƙura muka je. To galibi kuma an je irin wannan wuri ba a rasa 'yan wani abu, saboda 'yan giggiwa da 'yan rawar kai ba a rasa su a wurin. Ka sami malaman zamanin nan, addinin zamanin nan, ko ka samu farfesa wani wanda yake jin shi wa da uwa da hula sharika lahu ne. Haka dai za ka ji ana wasu maganganu, kuma a nan sun fi fitar da wa da hula sharikancin nasu. To galibi kuma mu irin tarbiyyar ta nefin ne, mukan furta, mukan tanka abin da aka faɗa, mu kuma ka san ba daidai ba ne. Ba mu iya wannan yakana ɗin ba. To galibi kuma akan samu wannan wato faruwar lamura ɗin. To, in katse muku labari, muka je, to sai muka samu wani tsohon ɗan jarida, ma'aikacin gidan rediyon Kaduna. Tsohon ɗan jarida, dukkanin kun, duk arewa, duk Najeriya ma an san shi. Sai muka same shi a gida. To kuma ana ta tattauna lamura, shine sai wannan magana ta taso, wato ta ɓatuncin mutanen NEPU da ganin ma kafirai ne, Malam Aminu Kano fajiri ne, kusan waɗanda duk ya tara 'yan daba ne, shi ya lalata arewa. To wannan magana, Allah na tuba, astaghfirullah al'azim, ko rai zai fita dai wanda ya faɗe ta ba zai yiwu ni ne shiru ba, ko wane ne kuma wannan mutum. Saboda ba mamaki, saboda shi mutumin na lura da gaske yake yi irin yarda da irin waɗannan abubuwa da kuma tsarkake waɗannan 'yan wuta ɗin. Na lura da gaske, da gaske yake. Mutumin na san shi tun na primary one, saboda sanda aka yi jam'iyyar PRP shekara ta 1979, ni a wannan shekara aka sa ni a firamare. Shi kuma wannan mutum yana shirin gidan rediyo na siyasa. To tun ina ƙanƙani na san shi, na san inda ya ringa ciwa Malam Aminu Kano da Alhaji Muhammad Abubakar Rimi mutunci da dukkan jama'ar PRP. Ina sane da wannan. Kun san an faɗa, wato haddace da kiyaye abu a shekarun ƙuruciya kamar rubutu ne akan dutse. Saboda haka ina kiyaye da wannan mutum. To sai ga shi yau har ma na kai matsayin da za mu zauna ni da shi, tare da a shekaru dai a ce mahaifina, tunda in mu kuka yi lissafi yana aikin gidan radiyo, ni kuma ina an sa na firamare one. To ko daga sakandare ya tafi, ai sannan ni na shiga firamare, ina da shekara 6 da zan gama firamare, wata shidan in gama sakandare, sannan in je mukaminsa. Kenan ya girme ni a karatu da shekara 12. Ko da iya sakandare ya yi, ballantana kuma ya yi wata makarantar. Aƙalla a karatun boko kenan ya bani shekara 10 wurin 16. To Allah kuma ga shi ya haɗa mu, wanda ya baka shekara 16 a firamare kuma karatu irin na da za ka gan su da girman su ma suke shiga. Wanda za ka ga ma ya kai matsayin a zamanin yanzu yana da ɗa, amma sannan yake sakandare. To kaga haihuwa ma za ka ce ya haife ka, kuma ya haife ni, dan na san ɗansa wanda ya sa nan. To magana da ta taso a wannan wuri shine sai yake zagin Malam Aminu Kano, zagin kuma gaskiya ba wani kunya, kuma yana yaban abu. To dai na sa baki bayan Allah, bari dai a takaicen yanke muku wannan magana. Wato ku sani waɗannan salihansu ma na mutanen NPC nan, salihansu ma wallahi in ka rantse ‘yan wuta ne, Allah zai azabtar da kai ne kawai saboda ka yi shishigi. Me yasa za ka faɗi abin da baka bari an yi tashi alƙiyama ka gani ba? Wannan azabar za a yi ma ba wai don ka kuskure ba. To shi kenan, sai wannan bawan Allah ya yi ta maganganu, ya ta maganganu. Wato tun yana yin maganganun shi wannan kanin sarkin Zazzau sai yana sata kallo na yana murmushi. Ko dai yana zaton ba za a rabu lafiya ba, ko yana zaton dai magana tana min zafi tun da ya riga ya san matsayina. To sai wannan bawan Allah sai na ga abin da ya yi imani da shin nan bari in daidaita masa zuma. Kalma ɗaya biyu na san zan daidaita masa zuma. Sai na ɗauki sunan wani mutum na tambaye shi. Na ce da shi akwai wani abu da Malam Aminu Kano ya taɓa faɗa ran kai daɗe, wanda kai sanda kana aikin gidan rediyo kai da kanka ka sanya wannan bayani duniya ta ji. Kai da kanka, kai da hannunka ka sa lokacin santsi da taɓo. Malam Aminu Kano ya dawo, Su Musan Musawa da Sabo Bakin Zuwo, waɗanda su ne mutane biyu waɗanda suka ruɗe PRP, suka lalata PRP, suka haɗa Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi da Balarabe Musa, su suka raba su. Saboda suna wannan yana son gwamnan Kaduna ba a bashi ba, wannan yana son gwamnan Kano ba a bashi ba. Suka shiga gaba da Abubakar Rimi da Balarabe Musa, suka raba malam da waɗannan, suka raba PRP, aka samu santsi da tabo. Ba ina nufin na gaya mashi wannan ba, ina dai gaya wa muku ku cewa ɗan Musan Musawa da Sabo Bakin Zuwo, ku sani su ne waɗanda suka yi kutun gwilar raba PRP biyu. Bisa me? Saboda Sabo Bakin Zuwo yana ganin shi kaɗai ya cancanta a ba ɗan takarar gwamnan Kano lokacin da Salihu Ilyasu Nadeko, Fedeco, Federal Electoral Commission, a lokacin Fedeco ake kiranta, lokacin da ta ce bai cancanta ba saboda bai biya haraji ba. Malam dole kuma sai malam ya jam'iyyar PRP ta sauya ɗan takara. Shine malam ya sauya ɗan takarar PRP da Muhammad Abubakar Rimi, lokacin da shi aka bawa sanata ya tafi sanat. Shi kuma Sabo Bakin Zuwo sai aka bashi sanat ɗin. Balaraba Musa kuma, shi Musan Musawa a Kaduna yana ganin shi ya fi cancanta. Kuma duk biyun nan me cancanta su? Saboda suna ganin na farko dai shi Sabo yana ga tun a NEPU yake tare da malam, yaron malam ne, tun yana kankani yake jikin malam, hatta ma ɗan abin da yake tsinta na bokon nan a fadar malam ya tsince shi, a makarantar yaƙi da jahilcin Malam Aminu ya tsinta. Sannan ya zo shiga kuri shiga tudu ya samu kuɗi, yana ganin shi mai kuɗi ne. Abubakar Rimi tun suna yara shi NPC ya yi, bai yi NEPU ba, NPC ya shiga sanda yana yaro. Saboda haka dai bai san malam ba, yana ganin shi shine mai kuɗi a time ɗin, kuma Abubakar Rimi talaka ne bai da komai. Sabo kuma yana ganin mai kuɗi ne, kuma shine ke tare da malam. Kusan kuma duk kuɗin da ake kashe wa malam a PRP shine. Duk motar da ga malam ya shiga da shi sai Musa UAC, su ne suke kashe wannan kuɗi. Amma malam maganar ilimi da cancanta ake yi, sai ya ɗauka ya ba Abubakar. Wannan ita ce rigima. Musa Musa ma irin wannan shi'urin ne, yana ganin shi ne mai kuɗi, shi ne tare da malam tintini, saboda me za a ba wani ɗan ƙauye shi Balarabe Musa? Rigima kenan. To mu ajiye wannan, na ba ku wannan tarihin. Ku je kuma ku duba A Creed of an African Votary, za ku ga wannan bayanai duka. Littafi da na rubuta kenan akan wannan magana ta Kwankwaso. To sai wannan bawan Allah na so ne masa wankin babban bargo da ake faɗa. Sai na jefa masa magana guda ɗaya wadda na san zai yi shiru, kuma wannan tunanin irin tunanin da suke da shi cewa waɗannan 'yan NPC 'yan wuta, waɗanda suke 'yan wuta ne, sun kuma suna ɗaukar su 'yan aljanna ne, kuma har zuciyarsu sun yi imani da waɗannan azzaluman tatattun 'yan wutan, sun yi imani 'yan aljanna, kuma ba wai da wasa ba. Sannan zagin da suke wa su Malam Aminu Kano da mutanen arziki na NEPU, da gaske suke cewa 'yan wutan ne. To shine sai na jefa masa wata magana. Na ce da shi, ranka ya daɗe, kai yarin wannan magana ma na kai ka sanya wa duniya bayanin malam, dan lokacin nan ai babu wayoyi, saboda haka gidan rediyon Najeriya na Kaduna shi kaɗai ne wurin da ake samun bayanai kusan duk arewa, Hausa, kai duk Najeriya ma inda Bahaushe yake, gidan rediyon Najeriya na Kaduna nan kaɗai ne wurin da aka dogara da shi. Sannan ba za ka gana sauraron BBC irin yanzu, irin su Jamus, irin su Amurka ba ma, lokacin gidan rediyon Faransa ma babu shi. Da ce to kai ka sa wata magana, ran kai daɗe, wadda Malam Aminu Kano ya yi, ba zan iya riƙe kwanan wata ba, amma na san kwanan watan da yana rubuce a cikin littafi na. Malam Aminu Kano lokacin da aka samu saɓani tsakaninsa da gwamnoninsa guda biyu, ya dawo daga London ranar Alhamis aka yi taron, ina kiyaye amma ban san kwanan wata ba, haka na gaya masa. Ranar Alhamis ne taron, amma wani kwanan wata ne na manta, na san shekara ta 1981, wannan na kiyaye, amma kwanan watan shi ne na manta. Haka kuma na gaya masa, Alhamis ne shekara ta 1981, kwanan watan na manta. Me Malam Aminu Kano ya ce?
Saboda Abubakar Rimi ya yi maganganu, an tunzura Abubakar Rimi a lokacin nan saboda masifun da aka ɗora Abubakar Rimi. Wato a shekarunsa na 40, lokacin shekararsa 40, ba zai iya ɗaukan wannan masifu ba. Kuma hanya ɗaya tak da zai iya ƙwatar kansa shine wato ta hanyar da ya biyo ta tsayawa shi ma tsageren ne, yanda ya dinga yi wa NPRP, ya dinga yi wa NPN, ya dinga yi kuma 'yan ungulu da kan zabo ɗin. Ba don ya haka da ba zai karɓi kansa ba. To a irin wannan karɓar kan nasa ya samu wata kalma mai nauyi da ya akan Malam Aminu Kano. To malam shi ne yake mayarwa da Abubakar Rimi wannan kalma. Shi Rimi ya yi rantsuwa sau uku. In malam ko mutuwa Malam Aminu Kano ya yi, ba zai masa addu'a ba, ba kuma zai je gaisuwa ba. Ya dai maganganu irin waɗannan masu zafi ƙwarai da gaske. To shi ne Malam Aminu Kano yake mayar masa da amsa a wannan rana Alhamis. Nake kuma tuna wannan babban ɗan jarida babanmu. Malam Aminu Kano ya yi rantsuwa sau uku kamar haka. Bayan yin daidai ya yi jawabai, shi ne yi wannan rantsuwar ya cike da ita, ya cike da wannan bayani cewa me? Malam Aminu Kano ya ce wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan na mutu ba zan bar abun kunya ɗaya tak da na taɓa yi a duniya ba. Malam ya rantse sau uku, in ya mutu abu ɗaya tak na abun kunya da ya yi ba za a samu ba. Alhamdulillah. Allah ya gazgata malam. Shi ne na tambayi wannan bawan Allah da yake zagin malam. Na ce ga rantsuwan nan, malam ya rantse in ya bar duniya ba zai bar abu ɗaya tak abun kunya da ya aikata ba. Na ce ranka daɗe, kuma ka ce ɗan iska ne, yan iska ya tara ya yi kaza. Ranka daɗe, ina so ka gazgata min ga rantsuwan nan ta gazgata ko rantsuwan nan ta fajirci ce. In ta tabbata shine za ka kasa kawo min abu ɗaya na abun kunyan malam. In kuma ta tabbata ka kawo min abun kunyan malam, to rantsuwan malam ta zama ta fajirci. Yanzu taimakon da za ka yi mana kenan, tuna mana ko da abu ɗaya ne ka ce a wanda ya aikata kaza ya ce bai ba abun kunya ba, gaya mana, saboda ka san malam gaba da baya. Sai yana ta ƙoƙarin ya yi kame kame. Ta yaya nake? Sai na ce to bari in baka misali. Daga nan ne na rufe bakinsa. Na ce bari in baka misali. Mafi salaha a cikin NPC wanda kowa yake kiransa mutumin arziki. Na ce to ba zan gaya ma sunansa ba, amma kai ɗan jarida ne. Don Allah ka gaya min wane ne mahaifin Cyrus Toba. Ai ya san maganar da nake. Mai karanta labarai a NTA ɗin nan ɗan jihar Neja, wannan Kirista mashayin giya da kullum yana karanta labarai yana cikin giya. Har gobe in ka duba NTA, Cyrus Toba shi yake karanta labarai. Wane ne babansa, waye ubansa? Duk 'yan jaridan ƙasar nan sun san waye ya cikin uwarsa aka haife shi. Cyrus Toba, ina faɗa da ƙarfi, waye babansa? Akwai wani Toba wanda shi ne mijin babarsa da ya haifi, ko da aure ko ba aure, ya sa da ya ta haife shi, ko wane ne? Sai ya shiru. Me yasa? Saboda na farko bai san wai a shekaru na zan san wannan magana, ko a bincike na zan iya sanin wanda ya cikin aka haife shi ba. Magana ce dai a tsakaninsu, wanda kuma dan uban wannan ɗan jaridan ya san haka, ya san wannan waliyin da yake ci kaɗai ne ake gani waliya NPC, shi ya ciki aka haifi wancan. Amma da yake ɗan iska ne, yana cewa dukkaninsu 'yan aljanna, kuma ya yarda zuciyarsa. Mutane suka yi duk saboda sun san magana, sun san wanda ya ciki. To me yasa na kawo muku wannan misali? Ina nufin salihan NPC ma ga irin aikinsu. Don wanda ya wancan cikin fa, da zan faɗa muku, wasu ku kasa bacci za su. Saboda shi ne kaɗai ake gani salihi, wani bala'i ne kawai ya kai shi NPC ɗin. To shi ma ga irin abin da ya bari, ya bar ɗan shege. To me yasa na tasan masa da wannan? Saboda shi ma ɗan iska ne, kuma maganin shege ɗan cin da ake faɗi. Kuma irina kila ba zai sake gigin ya dinga sakin baki a gabanmu ba. Haka aka yi wannan clash ɗin da ake faɗa. To, me nake ƙoƙarin gaya muku? Ina muku bayanin su waɗancan wato ma'abota daman da ake faɗa. Salihansu ma in ka fito da ayyukansu ba kyau. Ai a nan ne muku bayani. Ne muku bayanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero da salaharsa. Na ce muku amma da zan buɗe muku wani sashi na NPC-sa za ku sha mamaki. To in zance ya zo a gaba zan faɗi insha Allah. Bari kar tunda na ce yau zan yi magana akan Bola Ahmed Tinubu ne, to in ɗan rage. To sai na ce muku wajibi ku san wannan ku 'yan arewa. Duk wani motsi da za ku yi ku sani ba za ku yi nasara ba. Dan wannan abin da nake jefa muku fa sai kun san su. Dalili sanin su shine za ku san ko su waye. Saboda za ku san kowa da sunansa, wanda ya shugabance ku wane ne, wanda yake salihi, wanda ya ɗauki arewa zuwa hanyar alkhairi, wane ne wanda ya yi mulki kawai da irin Awali Isa Gumbuɗe yake faɗa a waƙarsa Alatsi na ɓarawon akwatu hamma mai runtan kujera, da yake cewa su dai su yi mulki na mora, na talaka su ɗaure su mara. Banda wannan tun daga kan sarakuna kafin zuwan Bature. Wannan kalma ta Awali Isa Gumbuɗu shi kaɗai ne mulkin da yake arewa. Mulki na mora, su ci kaji, su ci nama, su yi zina da mata, su a kawo musu budurwan da suka fi kyau a gari, a matar auren ma da ta fi kyau a gari mai unguwa a unguwarsa ce a kawo mata, ko daga cikar ma mutanen ƙauye su ji labari. Duk na gaya muku wannan su a wurinsu shi ake kira mulki. Ka ci naman da kake so, ka ci ƙwan da kake so, ka sha furar da kake so, ka sa rigar da kake so, kuma duk ba da halal ba. Duk sarakunan nan babu wanda ya ci da riga wanda shi Sarkin Kano Abdullahi Allah ya masa wannan arziki bai ci kuɗin haram ba. Na gaya muku yakan tuka igiya a je a siyar da ita yake ci. Wannan ƙazaman kuɗaɗe duk da halalinsa ne in ya ci, tun da aiki ya aka bashi albashi, amma baya ci, yana ƙyanƙyamin su. Amma sarakunan nan da kake gani yau Allah ya yi daga-daga da su a yanzu, ku bani dama mana, ba ni takardun nan da na ce ma. Ai gashi, bari ku je wata magana da nake faɗa akan sarakunan namu. Ai ina da wannan waƙa da na kira ta Sabuwar Nahiya. Na yi wannan waƙa yau shekara 9 kenan. Baitoci 46 ne, ba wani yawa ne da ita ba. Na kira ta da wannan suna. Na yi magana akan arewa. Bari in ɗan karanto muku wasu baituka akan sarakunan kawai. Na ce amma sarakai asali, ko da yake akwai su a can sama. Na ce balle batun masarautu, nan ne gidan ruɗani, sun birkice ba tsari, sun zam gidan hairani, yau kam sarauta ta zam ba armashi sai suna. Yau zamani kam ya zam dukkan saraki tilas ya zamo kare ga siyasa, in ya ƙi zai juri lalas, rawaninsa zai sauka ƙasa, gwamnansa zai masa barna. Amma sarakai asali su ne suka yi wa kansu mugun shiri, domin ko sun sauka kan hanyarsu da ta zam ginin asalinsu, suka hau gurabun ɓarna. Da yawansu sai zalunci ga talaka, ba sa jin ƙai, ba tausayi ba taushi, sai izgili sai jin kai. Wannan irin sakarci bai wanzuwa a sanina. Sarki guda mabuwayi, aikinsa babu bulayi, shi ne ya yo sakayya ga sarakuna da suke yi aiki na tur da na asha, yau gashi sun zama yana. Ya kakkaɓe hannunsu daga ayyuka na ƙasarmu, sun zam kawai 'yan kallo, yau ba su ba mulkinmu, don can a baya ya ba su ƙarfin isa da amana. Amma suka yi zalunci, suka taka wanga amana, shi ne ake taka su. Amma a yau fa nufina Yau ba su tsuntsu ba sun samsam, kuma babu tarko nufi na. To haka ai na yi wannan waƙa, shi yasa na cewa fito min da ita. Akwai wasu ma in wuri ya zo zan sake karanto muku ku ji ga waƙoƙin kala-kala da na yi. Ma'ana arewa ba ta bi na bashi. Arewa ba ta bi na bashi. Musamman ku karanta waƙoƙin nan da littattafa na, arewa ba ta bi na bashi. To bari mu koma kan magana. Haka Auwalu Isa Gumbuɗu da yake cewa su dai su mulki na mora ga talaka su ɗaure su mara. Wannan shine haƙiƙanin mulkin arewa. To kusan wannan ku 'yan arewa. Duk basaraken da za ku kira a jiya cewa mutumin arziki ne, da basaraken da za ku kira a yau ku ce mutumin arziki ne, to ina son in ba ku ma'auni. Arzikin fa in ka samu basarake mutumin arziki shine wanda yake da addini, yake kula da sallah ya fita. In lokacin sallah ya yi wani lokaci za a je a yi da shi. Kuma galibi yana da kamewa. Wannan shi ne fa kaɗai basaraken da za ka samu mutumin kirki, ba wai a sauran duk kirkinsa, duk basarake, duk basaraken Hausa Fulani, duk kirkinsa, duk mutuncinsa bai da amfani a wurin talaka. Na yi muku jam'u wannan babu in ka cire wannan sarki na Gombe da ake faɗa, Shehu ne ko wane ne, wannan wanda aka ce bai da auren nan, ina bin tarihinsa yanzu. Shi ɗin ina ganin yana yin ƙoƙari game da talakawansa. To sai kuma zakka wanda Allah bai taɓa irinsa a arewa ba, shi ne Mustapha Isa Mustapha Agwai, wanda ya rasu na lafiyar bare-bare. Wannan akan talakansa zai iya tuɓewa a titi ku buge-buge da shi akan talakansa na lafiya, kan a ce wannan ɗan lafiya ne. Wallahi Isa Agwai zai iya tuɓe akan da ya lafiyar bare-bare ko kuma ɗan lafiyar bare-bare. Shi yasa zamanin da Isa Agwai yake sarkin lafiya, ɗan road safety ko ɗan sanda ko wani soja bai isa ya yi wa ɗan lafiya itare shi a mota ko babur ya masa rashin mulkinci ba, yaro zai iya gaggalla wa soja mari ya kwana lafiya saboda ɗaurin gindin sarkin su. In soja iya da ita ba ɗan lafiya, sarki zai fita ba har gaban shugaban ƙasa in ko in bugun juna za su yi su buga. Wannan kam wannan Allah ya bashi. To sarkin duk da za ka ɗauka ba haka yake ba, abin da yake bai da wani amfani. Mustapha zai iya tafiya Legas ya nema wa talakan lafiya ne wato gurbin aiki. Shi dai ba zai sa kuɗin mai a motarsa ba. In ka zo kana buƙata ga wani wuri da kake nema, kuma in ya je sa baki za ka samu. Shi sharaɗinsa ka sa masa mai zuwa da dawowa da abin da zai ci. Shi ma ba zai yi da kuɗinsa ba. Amma wani sarki ne ya yi wannan? To duk wani kirki da za ka faɗa na basarake, kirkin na cewa shi ɗin ya kame ne, amma bai da wani amfani ga talaka, babu sai da wani amfani ga talaka. Su kare mutuncinka, su yi ma kaza, babu. Na yi muku jam'u babu. Saboda abin da Auwalu Isan nan yake faɗa shine rayuwarsu. To me nake ƙoƙarin faɗa? Na fara buɗe muku waccan hanya. Na ce don kusan suwa ne, kusan rabuwar arewa, yadda arewa ta rabu. Wato akwai ma'abota dama, su ne kuma waɗanda aka akasa abin aka juya shi. ‘Yan wutan wanda kawai ‘yan wuta ne, in ka faɗa haka kawai ‘yan wutan ne, saboda ayyukan ‘yan wutan suke. Ai ba a sanin ‘yan wuta sai da irin aikin da ‘yan wuta suke yi da Alƙur'ani ya bayyana. To sai kuma ma'abota hagu, su kuma in ka same su, wato mafi girman fajiri a cikinsu, a cikin NEPU, wanda za ka ce wannan fajiri ne ta ƙadari, to shi ne wanda za ka ce lokacin sallah azahar ya yi bai tashi ya yi ba sai da bayan awa ɗaya. To irin wannan fajircin, amma ba za ka samu hannunsa a cikin kowane irin abu ba. Masu ƙoƙarin ibada ne, masu ƙoƙarin kiyaye amana ne, masu kaza ne, masu kaza ne, dukkan ayyukan aljanna da Allah ka san ya faɗa a harshen annabinsa da harshen alƙur'aninsa.
To 'yan NEPUn nan za ka samu a kansa suke. Amma waɗannan su ne ake faɗa, su ne 'yan wato ma'abota hagu, su ne mutanen banza, kuma su ne ne muku bayani. Duk abin da ka sani yau na ƙanshin 'yanci da kake sansana yau, NEPUn nan ne. Duk wannan bayani ne muku a baya. Duk wani abin da sunansa 'yanci a yau, NEPUn nan ne su da tsiya da tsiya tsiya suka yi rigima da Bature, suka yi magana, suka yi rigima da sarakuna. A kan me? A kan babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Kuma kowa ta farji ya fita, ta cikin ƙazanta ya fita. Saboda haka babu wani wanda ya fi wani dan ya sa wata riga ko dan ya fita daga wani gida. Dole a yarda da wannan, kuma gashi yau a kansa ake. Mata ko, ai mace ko Allah na tuba, inda kusa da inda ake zaɓe, in ta kalli wannan wurin ƙarshen ta za ta bar duniya a arewacin nan. Sai da aka yi wannan. Malam Aminu Kano ya ce wallahi sai an kai ranar da mace za ta yi zaɓe. Kamar kowa sai mace ta fita ta zaɓi wanda take so don ita ma 'ya ce. Yau gashi ya tabbata. Amma sanda yake wannan gani suke ba zai yiwu ba. To a gurguje kun tuna a wancan lokaci haka ne muku waɗannan bayane-bayane. Me yasa yanzu zan dawo na yi maganar makomar Arewa in Atiku ko Tinubu sun zama shugabanni? To ina so in mai da ku, me yasa nake ta ƙoƙarin wannan? Saboda ni na san Arewa. Ba faɗar ba ne aikin. Me ba gaya mutanen Arewa? Ba faɗar ba, aikin. Ka yi ta bayanin, ka yi ta bayanin, amma za a yi aikin shi ne magana. Za a yi aikin? To tun da dai akwai waɗanda suka fito, su shirinsu su san kansu kuma su ware aya da tsakuwa. To shi sa farkon matakala da za ta kai ku sauran matattakalai shi ne ku san kanku ta me a siyasance, wane ne ɗan iska, wane ne mutumin kirki. Kuma ne muku jam'u na ce wanda duk rediyo take wa waƙa, mawaƙa ke wa waƙa, ake sa shi a jarida a ce mutumin arziki ne, je ya so Arewan, na tabbatar muku in kuka binciki tarihinsa za ku ga babu wata masifa wacce ba shi ya kawo ba. Ba ni waccan takardar, wannan ta ƙasa. Idan kun tuna a zaman da muka yi a baya, ga waɗannan abubuwa da na muke ƙoƙarin fitar muku. Me yasa? Saboda lamari ya zama abin da ake kira ƙurunƙus ɗin nan. Yanzu in na zo zan yi magana, kawai zan shiga bayani ne akan makomar Arewa in ɗayan waɗannan mutane suka zama shugabannin Najeriya. Sannan in ba su suka kamata ba, to wane ne ya kamata ya zama shugaban Najeriya? Cikin 'yan takara huɗu waɗanda ko biyar waɗanda yanzu dai su ake gani, sauran ba a ganin su, duk da cewa biyun nan su kowa yake ƙaddarawa, wanda muke ganin cewa dai in Allah da in zaɓen ya zo, Allah zai bayyanar da wani abu saɓanin haka. To ina son rufe wannan shafin, amma ba dama in shiga yi muku bayani akan makomar Arewa. Yau da Tinubu zan fara, kuma na yi muku alƙawarin zan muku bayani tsantsa akan matsayin Bayarabe ma, matsayin Bayarabe da mu Hausa Fulani. Zan kuma ɗauko muku, na ce tun daga kakanninsu in zo kan kakansu Awolowo, sannan in zo kan na yau ɗin, sannan in ɗauki Ahmad Tinubu. Daga bayanan kakanninsu ma za ka san shi ba, ko da yake shi kawai tantal bateta ne. Uban ma har yanzu ba a da tabbas waye uban. Ko da yake dai 'yan takarar guda biyu, in ma ta wannan ne, kuma tambaya duk 'yan takarar guda biyu hamshakan, do Allah do Annabi a gaya muku kowanne wane ne babansa. To kar mu tafi, bari mu shigo ga wannan wanda nake son 'yan uwa, musamman ku Warurizi, musamman ku, kai daman Warurizi ne ko? To musamman ku, bari in dinga nuna ka da yatsa, musamman ku da 'yan uwanka da suke sauran wurare. Me yasa? Saboda ku ne kuka ce kun ɗauki gabaran taskace abubuwan da nake faɗa. To wannan abubuwan ku taskace shi, gashi zan gaya muku, saboda ya zamto ƙurunƙus.
Sai kun daina bacci kun yi karatu. Na farko, na fitar muku da littafi Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. Abin da yasa nake faɗin wannan, saboda duniya ta san ba fa ina yin magana haka raina yake so ba. Haka kawai jin san raina ne kawai nake faɗin kaza, in faɗi kaza yadda kawai raina yake so. A an tuna duk magana da na faɗa, nakan ce a je a duba littafi kaza kuma shafi kaza, littafi kaza kuma shafi kaza. To kuma akan wannan zan ɗora ku. Ba sirrin da kar ku ɗauka wanda ku ɗauka kawai sirri nake yanzu. A'a, sai kun je kun duba shafuka da littafin da na faɗa, sannan ne zance na zai tashi daga matsayin sirri, zai tabbata cewa magana nake ta gaskiya, ta ilimi da hujja. To, na fitar muku da waɗannan shafuka a cikin waɗannan littattafa. Me nake nufi da waɗannan? Ina ce muku jamhuriya ta farko kuma firemiyan arewa na farko, na bi tushen duk lalacewar shari'a, wato judiciary, abinda ake kira kotuna da hukumar shari'a. Na bi, na bi, na bi, babu wanda izamto tushe na lalacewarta sai Ahmadu Bello Sardauna. Ba bisa san kai ba, ba bisa son zuciya ko kiyayya ba, a'a. Na karanta littafi kaza, na karanta littafi kaza, na saurari masani kaza, na je wurin masani kaza, na ga dukkan abin da ilalata judiciary, tsarin shari'a na arewacin wannan abin da ake kiransa wato judiciary shine. To, saboda ku gaskata wannan a wannan fanni ɓangare shine nake so ku je ku duba shafi na 205 daidai. Shafi na 205 za ku ga a shafi na 205 a cikin littafin Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto na John N. Faden, za ku ga an sa Judicial Reforms of 1959. Judicial Reforms of 1959. To, ku karanta wannan ku gani. Shafi na 205 na wannan littafi. Sai ku tsallaka kuma ku je shafi na 566, za ku ga an sa The Conversion Campaign. Ko da yake wannan ya haɗa abubuwa da yawa na yadda ya hargitsa musulunci ne na zuwa da sabon wani addinin zamani da ya karɓo a Saudi Arabia, wannan kuma duka za ku gani. To amma dai don ku gasgata maganar da nake akan me yasa na ce shine tushen lalace judiciary shari'a yanzu nan da zaka ce in ka je wato mun san dai tsarin da yadda dai kotunan mu na musulunci suke, ba wai kawai maganar cin hanci da rashawa da rashin imani na alƙalan ba, a'a, rashin cancantar ma. Wane bai karanta komai ba amma alƙali ne a shari'a, wato a kotun shari'a ta musulunci, ba abin da ya sani na addini. Abin da ya kai shi wannan wuri, ko dai abin da ya mallaka ko kuma abin da aka mallakan masa, ma'ana ƙanin matar wane ne, ko kaza ne, ko kuɗin da ya yi siya. Don na taɓa gaya muku ai a wancan zama, na ce a garin Gashuwa, garin Gashuwa, ni na san mutumin da mai wanki ne a gidan alƙali. Alƙalin ya ga bari ya sama masa aiki, ko bai yi firamare ba, baranta sakandare, kuma bai je makarantar addini ba, irin rashin gata ne dai yake a cikin gari, yana wanki a gidan alƙalin. Ya ga bari i nema masa aiki a kotu, irin share-share da kai takardu a masinja kenan. Yanzu wannan mutum da wannan kawai samun wannan damar, yanzu alƙali ne babba, babban alƙali ne. Babu abin da ya sani a boko, babu abin da ya sani a addini. Irin waɗannan alƙalai na gamu da su da yawa. To ya aka yi suka samu wannan dama? Saboda tsarin lalatacce ne, sosotacce ne, mummuna ne. To meye dalilin lalacewa? Shine wannan tsari. Yasa nake so ku je ku karanta shafi na 205 ɗin nan. Sannan ku je ku duba wato wata jarida ko wata magazine da ake kira Nigerian Citizen, wadda take aka buga ta Ranar 27 ga watan Oktoba shekara ta 1995. Ku duba shafi na 9. A saman shafin za ku ga wato maganganun Nuhu Bamalli, wanda da a lokacin shi minista ne na harkokin ƙasashen waje a gwamnatin Tafawa Balewa. Sanda i wannan magana yana matsayin minista na Tafawa Balewa na harkokin ƙasashen waje. Yana jan hankalin Ahmadu Bello abin da zai kai arewa cikinsa idan ya wannan matakai na tsarin kawo sauyi a tsarin shari'a kotunan musulunci, to in Allah da ya sa arewa cikin bala'i da ba za ta fita ba har abada. Kuma gashi, ku je ku duba wannan shafi, shafi na 9, Nigerian Citizens ta 27 ga watan Oktoba shekara ta 1955. Za ku ga wannan bayani. Wannan game da judiciary kenan, game da me yasa na ce shi ya lalata shari'a, ga dalilina. Idan aka karanta waɗannan wura, na baku kaɗan ne. In aka karanta waɗannan ba a gazgata magana ta ba, to son zuciya na faɗa masa da ƙiyayya kenan. Son zuciya da tsiyayya. To haka sauran lamura. Ina so ku je ku karanta shafi na 113 a littafin Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. In kuka duba wannan shafi, za ku ga inda aka sa "Exiled and Growth in Gusau 1931 to 1934". 1931 to 1934. Exile and growth. Ma'ana yadda aka kori Sardauna daga Sokoto zuwa ya koma Gusau. Ya koma Gusau daga Sokoto. Sarkin Musulmi ya fitar da shi daga, wato daga Sokoto ya tura shi Gusau. To menene ya faru? Ku je ku karanta wannan wuri. Son zuciya kawai ƙinsa nake yi, abin da yasa nake faɗan haka. An gaya min kuma wani ya gaya min da kunnensa. Yana so na, yana son abin da nake yi, amma wai ni ina zagi ya ce Sardauna. To zagi, tunda zagi ya ce, to shine tunda mutane ɗauka suke zagi nake ko ƙiyayya nake yi, ni kuma amana ce dole in sauke wa mutanen arewa. Babu ta yadda za su fita daga wannan halin sai sun san, sun fara sanin wannan shimfiɗar, suna ganin kowa da sifarsa. Amma sanda mutum yake fir'auna ɗan wuta ana ce maka annabin Allah ne. Annabin Allah ana ce maka fir'auna ɗan wuta ne, ta yaya za ka fita daga halin da kake ciki? Ai sai dai ka daɗa domiya. Wannan ne dalili. Kuma wanda suke faɗa hakan nan ba sa bi na ne, inda suna bi na ai irin wannan karatun nake. Cewa nake a duba shafi kaza, a duba shafi kaza. Maganganun da ne a baya akan Sardauna, babu wanda ban faɗi shafi a je a karanta ba. To kaga kuskure ne mutum ya ce ƙiyayya nake yi ko wani abu nake yi. Tunda ina faɗa shafi ba kalma ta bace. Kuma da kalma ta nake faɗa wannan magana da ban zauna lafiya ba. Da ba dan magana ce wadda nake yin ta ga wurin da na karanto ta ba, kuma waɗanda suke matattu masu soyayyar wannan mutum ba dan sun duba sun ga wannan abin haka yake ba, ba zan zauna lafiya da su ba. Ba zan zauna lafiya da su ba. Amma sun san ba kalma ta ba ce, kalma ce wadda haka na karanta. Kuma babban lamari da duniya watakila ba ta sani ba sai wanda suke kusa-kusa shine, in fa kuka ji na faɗa abu ɗaya akan mutum, akwai fa 10 a rufe. Kuma goman nan sun fi zafi da nake kau da kai. Bukata ta dai kawai a sami ilimi a wuce. A hankali waɗanda na buɗe hanyar sa je su ga wannan goman ba na faɗa. Mafi yawan duk wanda kai na yi jam'u, na yi jam'u. Duk wanda na ce wani abu na alhairi ko kishiyarsa ko na alhairi na faɗa akan mutum, kamar Malam Aminu Kano da nake faɗa, ba na cewa komai akan malam. In la'akari da abin da na sani yake dankare a ƙwaƙwalwata na sanin da na yi mishi, ko ɗaya ban taɓa faɗa ba. To haka nan wanda duk ya yi abin da nake ganin ba daidai ba ne, in fa na faɗa ɗin, idan fa aka da za a ce akwai wani tunziri za a matsa min, to fa aman da zan yi fa sai mutum ya gwammace bai ce komai ba. Saboda haka dai a gurguje, warorist, kai ɗan warorist, Ga shafi na 113, Exile and Growth in Gusau, 1931 to 1934. Sannan ku je ku karanta shafi na 471, The Premier's Office. Wannan na karanto muku yadda tsarin ministoci yake. Na ce ku duk adalcin nan da ake faɗa na gwamnatin Sardauna da duk abubuwan nan da ake faɗa, na ce to ga sample na adalcin. Dukkan ministocinsa ƙanana da manya, dukkan sakatarorinsa, dukkan wanda yake da ofis a gwamnatin Sardauna, babu wanda ba ɗan sarki ko ƙanin sarki ko jikan sarki ba. Daga sarki sai ɗan sarki sai jikan sarki, babu wani gidan da ba haka ba. Idan wannan adalci ne, shi kenan, ga bayani. Kuma ban ce ni na faɗa ba, sai da na karanto. To yanzu ma ku je ku karanta The Premier's Office, shafi na 471, littafin Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. To sannan a gurguje, maganar cewa ni a fahimta ta shine sanadiyar lalacewar aikin soja, wannan dai Ahmadu Bello, ni a fahimta ta, karatukan da na yi wa littattafa ɗaya, biyu, 10, 20, 30, 40 a kan siyasar soja, siyasar abin da ake kira security a ƙasar nan, to ni dai na ga shi wannan mutum shine tushen lalacewar aikin soja. Don ku gasgata ne wa da sauran jama'ar duniya, ku je ku karanta shafi na biyu, The Nigerian Revolution and the Biafran War, shafi na biyu da shafi na huɗu da shafi na 20, da shafi na 27, na 24, 27, 28. Ku karanta wannan, har da shafi na 54 da shafi na uku da 32 da 13 da na 11 da na 110 da na 111. Wannan littafi menene sunan shi? The Nigerian Revolution and the Biafran War na Major General Alexander Madiebo. Littafin, abin da ya sa na zaɓe shi a cikin littattafa guda tara shine littafin da duk wanda ya karanta shi ya san ba kalma ƙwaya ɗaya ta san zuciya, cewa wannan Ibo ne, maƙiyin arewa ne, shi yasa ake wannan magana Madiebo. Babu, duk mai karatu zai ga cewa magana ce tsantsata adalci. Me yasa? Saboda dukkan adali Madiabo yana fitowa ya faɗi adalcin shi. Ya faɗi adalcin Sarkin Katsina Dukku Muhammadu Dikko, ya faɗi alhairin wato Mamman Shuwa, Major Janar Mamman Shuwa, ya faɗi duk wurin da gaskiya ne, ga abin da mutum ya yi yana faɗin gaskiyarsa, babu ruwansa da cewa ɗan kudu ne, ɗan arewa, musulmi ko ba musulmi ba. Hakanan kuma ya caccaki dukkan wanda ike Ibo wanda ba mai gaskiya ba a cikin wannan yaƙi da aka yi da juyin mulki, ya caccake su, ya faɗa. Shi yasa nake ɗaukansa saɓanin sauran. Gaskiya ne, amma akwai inda zuciya ke rinjayar su, su zaɓi addinin su ko su zaɓi ƙabilar su, su fifita ta bayan ga gaskiya kana gani. Sauran littattafan, amma na Madiabo tsantsar gaskiya ce, ruwanta ce, tsaba tsabar gaskiya ce. Yadda za ka san gaskiya yake faɗa, sai ka ga ya zo magana kan Yakubu Gowon, sai ya nema magana kan Gowon. Kaga ai Kirista ne dan uwansa, amma in yana bayanin Gowon, kai ka san wannan littafi adali ne. Abin da ya faɗa shine munafukan arewa 'yan siyasa suka kasu faɗa. Saboda haka ku je ku karanta wannan littafi, za ku gani. Sannan ku karanta, in za ka faɗi, faɗi gaskiya na Moffat David. Na ga na David Mifan, na ga muku na turanci na ya ɓata, sai na Hausan da nake da shi. To na ji a cikin waɗanda suke sauraro na wani ya mun waya daga ko Sagagi ko daga Gwangwazo, ya ce min shi na da littafin. To irin waɗannan masu shi ɗin su karanta shafi na 16, ko mu fara daga farko irin shafi na huɗu zuwa na biyar, sannan su tafi shafi na 16, ko kuma shafi na 17 bayan na 16, na huɗu, shafi na huɗu zuwa shafi na biyar, shafi na 16, shafi na 17, shafi na 62, Shafi na 64, shafi na 77, shafi na 101. Waɗannan shafuka ku je ku ga menene David Moffett suke faɗa. Waɗannan mutane uku duk da na ambata muku, David Moffett, John N. Feden da Alexandra Madiabo, babu wanda bai yi cuɗa da shi aka yi komai, babu wanda baya cikin gwamnatin da shi aka yi komai a Najeriya. Da su aka yi. Kuma duk wannan rubutun da suka yi sun yi shi a gaban waɗanda aka yi komai ɗin da su. Kuma babu wanda ya ce tak. Saboda haka ku je ku karanta wannan Warurist game da abubuwan da nake faɗa, in son zuciyata nake faɗa, a'a ya ne to. Sannan rikice-rikicen addini, a iyakar abubuwan da na karanta ban san waye ya assasa wa Arewa fitinar addini ba sai firimiyanta. Me dogaro na? Don Allah don Annabi ku je ku karanta yadda ma aka ƙirƙiri Jama'atu Nasril Islam. Na farko ku tafi ku karanta shafi na 132 zuwa na 133, littafin Struggle for Influence and Identity na Auwalu Anwar. Struggle for Influence and Identity na Auwalu Anwar, Dr. Auwalu Anwar. Shafi 132 da 133. Struggle, wato wannan aikinsa ne na digiri na ganin na biyu. Na gaya muku can na tafi Maiduguri, na yi photocopy aka sace, na sake tafiya na sake photocopy sa. Photocopy na biyu ma shekara ta 2016 na tafi ne na ɗaya na je na yau. Yana nan mutumin kirki wanda yake library, chief librarian ɗin, in dai ka roƙe shi zai ɗauko ya baka a Maiduguri University. Warurist wanda suke garin Maiduguri ko Damaturu su taimaka su je library na jami'ar Ahmadu Bello, na jami'ar Maiduguri, su nemi littafin Struggle for Influence and Identity don su yi wa 'yan uwa photocopy shi. Ku karanta wannan littafin, ku karanta wannan shafi, za ku gani inda shi wato al'amura suka zama da in kuka karanta kuka ga me yake kai ba bai kamata in faɗa ba. Sannan a the same littafi ku je ku karanta shafi na 136 shi ma zuwa za ku gani Struggle for Influence and Identity, za ku ga yaya Sardauna ya tsara musulunci, ya tsara Jama'atu Nasril Islam. Me yasa Jama'atu Nasril Islam? Na gaya muku shi ya kafa CAN, Christian Association of Nigeria. Sardauna ya samar da ita ta hanyar korafin Kiristoci na cikin gwamnatinsa. Lokacin da ya kafa Jama'atu Nasril Islam, Kiristocin gwamnatinsa suka yi korafi, ya ce su je su ma su yi tunani, aka zo aka kafa the same CAN a wannan Arewa House aka yi. To me isa CAN ko asasudin iza hasada ya san CAN tana da amfani wa Kiristoci, ko da akwai siyasa a cikinta, ko da 'yan siyasa sun fewa suna cin gajiyar da siyasa, amma dai ta amfanar da Kiristanci, ta amfanar da Kiristoci. Ko ba komai, duk sojan da yake ƙasan nan da duk ɗan sandan da yake ƙasan nan, in ka tura shi arewa fat ana wato aiki, ana yin wani abu na rikici, rawar jiki yake ya saki bindiga akan mutanen Hausa Fulani, rawar jiki yake ya kisa. Amma ka tura shi ƙasar da Southern Kaduna inda Kiristoci suke, ka gani dukansa za a yi, ga bindigar yana gudu, ba zai iya tarawa ba. Wallahi tallahi matsayin CAN ne. Amma Jama'atin Nasarar Islamin banza, Jama'atin Nasarar Islamin wofi. To me yasa ta zama ka? Je ka ka karanta wannan shafin, za ka ga dalili. Shafi na 136, Struggle for Influence and Identity, ka kuma je shafi na 132 kamar yadda na gaya muku, za ku ga wannan. Sannan ku je shafi na 114 da same Struggle for Influence and Identity, duka za ku ga waɗannan bayanai. Meye dalilin waɗannan lamura? To bayan Allah lamari ya sake zama inda ya zama, na buɗe muku wannan hanya. Tuni kafin in tsallaka, kar ku damu, haba, ni ne alkawari sanda nake cewa kutum ba kutum ba kutum gani ake ba zan yi ba, gashi na gama. To yanzu ina tunawa mutanen Arewa, ba fa zancen ba ne aikin Tinubu, zan tona muku Yorubawa ma baki ɗayansu da yadda Arewa za ta zama in Tinubu ya zama shugaban Najeriya. Kai tsaye zaman da za mu babu wani shara, amma dole in tuna wa 'yan uwa waɗannan bayanan da ne musu.
Dole in tuna musu su je su karanta waɗannan shafuka, su kuma tuna waɗannan jawabai a matsayin matakala, a kuma matsayin share fage na ku fara sanin kanku, ku fara sanin suwaye arewan kuma su wane ne azzaluman arewa. Daga nan shine za mu tafi wannan takarar. Lokaci ya tafi tun da zana daga hannu, saboda haka na yi wannan tuni, na kuma ɗauki wannan a matsayin shimfiɗa. Insha Allahu, yadda na baku alƙawari, gobe nake so ku zo mu sake zama, tun da akan hanya nake, in cika wancan alƙawari na Tinubu, ko da na Atiku zai biyo baya. Wannan dai shine a gurguje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.